Shege ka fasa, shege ka fasa, ɗan halar sai yanka, a daku ko fari ya tsada. Zarata 'yan gwagwarmaya na neman 'yancin Hausa. Ahokum, ahokum, sallama irin ta 'ya'yan Hausawa. Na fito a wannan rana ta 19 ga watan 7 shekara ta 2025. Sunana Kelthum Alimbe Jitami. Na fito a wannan rana zan ja hankalin Hausawa matasa, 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 matasa. Akwai wata kitimirmira da ake so a ɗaura ta. Lokacin da Buhari aka fito fili aka ce ya rasu. Domin tsakani da Allah zan faɗa muku, Buhari da imutu ba a faɗa wa kowa ba sai da Fulani suka yi taro a Italy, a Milan. Da Allah Fulani, ku fito ku ƙaryata ni, ku ce ƙarya nake ba ai haka ba. Ku faɗa wa al'ummar Najeriya yaushe Buhari ya mutu, ran yaushe ya mutu, ran yaushe kuka faɗa al'umma. Ku faɗa wa al'ummar Najeriya da aka ce Buhari ya mutu, me kuka yi, ƙasashe nawa kuka bugawa, wanda shiri kuka yi. Domin magajin ɗan Fodiyo ya kwanta dama. Abinda Sa'adu sarkin Fulanin Sokoto i fashe da kuka i faɗa kenan. Dan Allah Sa'adu, ka fito mana ka ƙaryata ni, ni kuma ka ga abin da zan yi. Ni magana ta ilimi, ba da hayagaga ba. Ka fito ka ce ƙarya nake. Babu shakku Sa'adu sarkin Fulanin Sokoto da gaggagaggan mambobin Miyetti Allah na duniya gaba ɗaya. ‘Yan uwana Hausawa, ga abin da ya faru. Zan ƙalubalanci Fulani, idan ba su faɗi ranar ba, to zan fito ni kuma in faɗa muku ranar, na faɗa muku gaskiyar yaushe Buhari ya mutu, kuma yaushe aka zaɓi lokaci a ce Buhari ya mutu don a ce a wannan lokacin ya mutu. Ha, Fulani suna da wayo, amma fa wayansu na banza ne. Domin duk wayan da za ka yi in ƙarya za ka yi, to ramin ƙarya ƙurarre ne. Buhari da ya mutu sai aka rufe, aka ɗau gawarsa aka sa a mucuware. Aisha, ko ne ƙarya? Da aka sa ta a mucuware, aka ci gaba da rufe maganar. Ba a so kowa iji. Su likitocin, ai kun san akwai wani abu su a ƙasashen waje suna da shi. Likita baya buɗe sirri, bare sirri na mamaci da kuma iyalansa. Turawa suna bai wannan abun daraja da mutunci, ko da yake akwai likitoci 'yan Najeriya a wannan jinya ta Buhari. Amma me yasa kuma a lokacin aka neme su aka rasa? Saboda su 'yan ƙasa ne kasu yi tonon asiri. Aisha, biki san zan san wannan labarin ba. Ai dama na ce miki, he na zama miki kamar inuwarki. Kuna ji na? Duk inda Bafulatani ike a duk duniya, daga China, daga Japan, daga Australia, daga Canada, daga US, UK, Germany, Nigeria, ba a zancen ƙasashen Afirka da ƙasashen Laraba, duk gaba ɗaya sun yi dafifi a kuma asusun Miyetti Allah. Ba wanda ibiya tiket a aljihunsa, waɗansu ma da jirgi jet suka sauka a Italy. Simple, in ƙarya ne ku ce ƙarya kike, shikenan. Ai ni ce fa nan kunu ce, in kuka ƙaryata ni sai fito da wani abun wanda ifi wannan. Kun san ba na so na jefar da jokar.
Ina riƙe shi ko da yaushe gam a hannuna, ko da ta kaje ta kazo. Suka taru a Milan, Fulani a gidan ɗaya daga shugabannin Miyetti Allah na ƙasar Turai. Ba a hotel ba ne, gida ne. Suka ce to yanzu duk wani alkawari da Buhari bai cika ba. Alkawarin da Buhari ba zai sauka ba sai an kafa ƙasar ɗan Fodiyo. An yi ƙoƙari an raba mukamai. Wane ne ɗin ƙasar ɗan Fodiyo? Wane ne ɗin ƙasar ɗan Fodiyo? Garkuwar ƙasar ɗan Fodiyo. Duk dai an yi shi. An rarraba mukamai a ciki har da su gwamnan Gombe an ba shi mukami. Akwai wannan Fulani na Ilori waɗanda suke ɓuya a cikin Laraba, duk an ba su wannan mukaman na menene ɗin daular ɗan Fodiyo. Duk mu dai muna cewa to ina daular take, ai mu 'yan kallo ne. Kuna ji na? Suka ce tun da buri bai cika ba, ga kuma wata masifa ta ɓallo. Akwai ƙabilu guda biyu wanda za su zame musu masifa a Afirka yanzu. Dole ne waɗannan ƙabilu an kashe, an kashe, an kashe. Allah albarkace su ba za su ƙare ba. Kuma a yanzu tunda Buhari ya mutu, akwai abubuwan da ake, wata katanga ce ta rushe, kafin a gina ta da wuya, sai wani ya tsalle idira ya ce ai ƙoƙari Yusuf ɗan gidan Buhari ya samu babbar kujera a wannan gwamnatin ta Bola Ahmed Tinubu. Za a yi ƙoƙari jama'a, ban ce fa za a bayar ba, domin bayarwar ai a hannun Tinubu take. Don kun ji Tinubu ya ɗauki babbar kujera ya bai ɗan gidan Buhari, kar ku yi mamaki, kujerar ɗan Fodiyo ce. Ku rubuta ku ajiye, ban face za a bashi ba, amma za a yi ƙoƙari duk yanda za a yi a bai ɗan gidan Buhari minista. To ku sani kujerar ɗan Fodiyo ce. A duk siyasar da ake a ƙasar nan, ɗan Fodiyo yana da kujerarsa a ministry. Mu ne dai ba mu sani ba. Ko kan gwamnatin Buhari, ministan ilimi shine yake zaune akan kujerar ɗan Fodiyo, ku je ku yi bincike. Ba Fulatani ne kuma ɗan Shi'a. Kun san halina, ina ce muku kuka yarda da magana ta Allah ya isa. Wanda yake riƙe da minista na ilimi, wannan kujerar aka bai ɗan Fodiyo, duk gwamnatin da aka kafa sai an bai ɗan Fodiyo kujera. In kuma ne ƙarya, Sa'adu Sarkin Fulanin Sokoto nake so fito ya ƙaryata ni. Kuma ku zuba ido, don kun ji an bai Yusuf ɗan gidan Buhari kujera, kar ku yi mamaki, ko kuma ɗan gidan Aisha, domin Allahu a'alam in ɗan gidan Buharin ne. Kun san halin Fulani. Ba aure ne ike sa ɗa ike zama ɗan ubansa ba. Haka addinin Fulako ishin faɗa a cikin ƙa'idar addinin Fulako. Mace in ta fita ta yi zina, ta yiwo ciki, ɗan namijinta ne. Haka addininsu ya shimfiɗa. Kuna ji na? A wannan taro abinda aka shimfiɗa kal'ati. Buhari ya faɗi. Yanzu in aka zo zaɓe ba za a yi kasafa da Marwa a Daura a gurinsa ba. Domin da Buhari yana nan, kujerar ɗan Fodiyo ɗin nan tana nan, domin duk wanda ike so ya tsaya takara sai ya tafi gurinsa. Ba gurin Buhari ba ne, gurin ɗan Fodiyo ne. Ku 'yan siyasa kusan zuwan da kuke, ko gun Buhari ko gun Sa'adu Sarkin Fulanin Sokoto, to gurin kujerar ɗan Fodiyo kuke zuwa, kamar ɗan Fodiyo ne kuke zuwa gurinsa. Wannan ita ce gaskiyar a gurin Fulani, ko ku yadda ko kar ku yadda. Lokacin tonon asiri ne izo, sai dai a yi haƙuri da ni. Kuma haƙurin ya zama dole, don bayan da za a yi da ni, ita ce guda ɗaya gaskiyar ba a canja mata suna.
Da suka yi wannan taro suka ce Najeriya in aka bari ta bar hannunsu, to ƙarya ta ƙare. Inda ake musu a Mali, a Burkina Faso, sai abin ya fi zafi a Najeriya, domin gaba ɗayan ƙabilun Najeriya ba sa son Fulani. Sun fito ɓaro-ɓaro tsakani da Allah sun faɗa. Sun ce ba wanda ike ƙaunar Fulani. Babu. Su sun tabbatar ba mai son Fulani. Sun faɗi wasu ƙabilu guda biyu. Ɗayar suka ce suna kaza suna kaza don kar a gane. Ɗayar ma suka ce suna kaza suna kaza, amma fa ba ƙauna ba ce. A'a, imin in maka ne, cuɗe ni in cuɗe ka ne. Idan tafiya ta yi tafiya wata rana ba mamakin fito in faɗa muku sunan ƙabilun guda biyu. Kuna ji na? Suka ce dole yanzu a ɗora Afirka a kan tebur a ga yadda za a raba ta, domin already akwai map, taswira wanda Fulani suka yi, wanda iji wannan odiyon ku zo Jaruma Hausa zan ɗora muku ita ku ganta. Wannan taswira tana nuna cewar Fulani West Africa ta su ce, ɗan Fodiyo ya ba su. Ba fa zancen Najeriya ake ba jama'a. Najeriya ɗan ƙaramin kek ne, ɗan mutsitsi. Ana muku zancen West Africa. Suka ce su fara da Mali. Mali akwai ƙabilar Dogon. Ƙabilar Dogon ita ce ta karɓi Fulani da suka zo su Mali. Suka darajanta su, suka mutunta su, suka yi auratayya da su. Yadda aka yi wa Hausawa da sunan addini haka suka yi ɗan ƙabilar Dogon. Yau 'yan ƙabilar Dogon sun taya suna kashe Fulani, suna ƙona Fulani, suna ɗaukar fansa. Kun san dai abin da yake faruwa a Mali akan Fulani. To da Fulani suna yi musu isgilanci, suna zagin, suna ƙasƙanta, suna ce bayi munana baƙaƙe. To yanzu an ce a fara rubuce-rubuce da karkator, ai ka haɗa Dogon da Fulani a ce an yi auratayya, ‘yan uwa ne, kar a yi faɗa, musulunci ya haɗa. Duk yadda za a yi a yaudari ƙabilar Dogon, kar a yadda a ka zagin Dogon kamar yadda ake zagin sa a da, a daina. Ana so sai an san yadda za a yi a karɓi mulki a Mali. To ‘yan Dogon sai an ƙare su ƙaƙat. Wannan ɗaya kenan. Na biyu, akwai ƙabilar Hausa da sauran ƙabilun tsakiyar Najeriya. Amma ƙabilar Hausan ita tafi damun Fulanin. Domin suka ce ƙabilar Hausa in ta bar hannunsu sauran ƙabilu gaba ɗaya za su rena su, ba za a ga darajarsu ba, za a daina jin tsoronsu. Ku kula, za a daina jin tsoronsu idan Hausawa suka rabu da su. Sai wani ce ai an rabu ma an gama. Ya ce a'a ba a rabu ba. Abin da zai ba ku mamaki, ce suka ce wannan mutuwar ta Buhari ita za ta dawo da Bahaushe ƙarƙashin Bafulatani. Wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, ko da wasa Fulani ba su ɗauka Hausa za su yi bikin mutuwar Buhari ba. Wallahi sun ɗauka Bahaushe mai tausayi ne, za a fito a yi kuka a ce an yafe wa Buhari. Abin da suka ɗauka kenan, ba su taɓa tsammani ba. Na faɗa muku wannan fa maganar ane gawar Buhari tana mutuwa, tana cikin, an ajiye ta a cikin fridge don kar ta lalace. Dan Allah, dan Annabi, in kun isa ku fito ku ce kwanan Buhari nawa da mutuwa, sannan kuka zo kuka faɗa al'umma kuka ce ya mutu, sai kuka zaɓi lokaci na asusuba don a ce a wannan lokacin ya mutu. Buhari bai mutu da asusuba ba, kuma kun san ran yaushe ya mutu kuma ƙarfe nawa ya mutu. Kuma in kun ce za ku yi rashin kunya sai in fito in faɗe shi. Kun san ba ƙaramin aiki na ba ne ba. Da ranar da lokacin duka gashi a hannuna. Suka ce Hausawa a ci gaba da rubuce-rubuce da nuna dangantakayya tsakankanin Hausawa da Fulani, ai aiki da musulunci, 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 musulunci. Suka ce banda addini ba abin da zai iya mulkar Bahaushe. Suka ce da tsoro da firgici da kisa ba zai sa Bahaushe yi saranda ba. Allah ba shi ƙarfi na juriya. Za a kashe mar mutum, za ka kamar ba a kashe mar kowa ba, ya ɓoye ɓacin ran a zuciyarsa, ba kuma zai ji tsoro abin da yake idena ba.
Suka ce da tsoro yana sa su daina irin kisan da ake musu, da sun ji tsoro sun daina. A gabansu za a yi mutane a masallaci. Su da kansu Fulani suke faɗa jama'a, da kansu Fulani suke cewa a gaban Hausa ake iban 'yan uwansa a yanka, amma ba su saranda ba. Wani abin wallahi ban san shi ba, abin tausayi. Suka ce duk yanda za a yi ƙoƙari Bahaushe a dawo da shi, a kalmaso shi, a dawo da shi ta ƙarfi da yaji ƙarƙashin Bafulatani. In ba haka ba, a ran da Bahaushe tabbas ya raba gari 100% da Bafulatani, Fulani sun shiga uku, ba za su ƙara shugabanci a ƙasar nan ba, domin muddin Hausa ba su zaɓi Fulani ba, sauran ƙabilu ma ba za su zaɓe su ba. Sun kawo 'yan tsakiyar Najeriya sauran ƙabilu, amma sun ce wa'annan in Hausawa suna tare da su, to wa'annan ba sa damuwa da su. Amma muddin Hausawa kuma yadda aka ci gaba ana zagin ɗan Fodiyo, a he zagin ɗan Fodiyo yana ɗaga musu hankali. Suka ce duk abin da matan nan take abu ɗaya shi ifi damuwarsu, amma duk ƙaƙajinta na banza ne. Zagin ɗan Fodiyo da take shine babban tashin hankali, domin muddin darajar ɗan Fodiyo ta zube a idon Hausawa sun shiga uku. Wallahi haka suka faɗa. Zan maimaita, suka ce duk ƙaƙajin da wannan matar take a banza ne, amma zagin ɗan Fodiyo da take shine babban hatsari. Idan darajar ɗan Fodiyo ta zube a idon Hausawa sun shiga uku. Allah mai iko. Zagin ɗan Fodiyo kawai shi ya ɗaga musu hankali. Don haka yara, ku ci gaba da zagin ɗan Fodiyo, ku ci gaba da rubuce-rubuce da la'antar ɗan Fodiyo da tozarta ɗan Fodiyo da tsine mar, kar ku ɗaga ƙafa. Abin da yake tsorata Fulani kenan, domin suka ce muddin ɗan Fodiyo darajarsa tana nan, to Bafulatani zai ci gaba da mulkar Bahaushe. Addini shine makamin da Bafulatani yake mulkar Bahaushe. Don haka ‘yan uwana Hausawa, wannan mutuwa ta Buhari da kuma rufe shi da aka yi kaɗe-kaɗe da raye-raye da bushe-bushe ta dawo ruwa sosai. Fulani sun shiga ruɗu. In ba ku sani ba, a yanzu sun fara faɗa a junansu. Wane kai kace ai kisan nan, wane kai kace ai kisan nan, wane ce ice a bari a ci gaba da kisa a hankali. Suna faɗa a junansu, amma wannan ban gama bincike na ba. In na gama zan fito in ba ku labari. A yanzu haka suna faɗa a junansu. Me isa aka bar Hausawa kansu iwaye? Wannan kisan dole ne ma ai su fahimta. Amma akwai wanda suka ce su wallahin su tallahin su ba su taɓa tsammani Bahaushe zai iya fitowa izagi Bafulatani ba. Ko da wasa. Wannan kisan da suke, wallahi sun yi imani Bahaushe ba zai iya magana ba. Abin da suka yi imani kenan. Da gaske abin da suka yi imani kenan. To, gaskiya ga ta nan ta fito ɓaro-ɓaro. To yanzu ba wannan maganar bacci. Maganar da zan biyo in yi wani audio yanzu shine mai babban hatsari. Wannan magana na yi ta ne, abin da ya sa na yi ta akan abin da yanzu Fulani suke nema su yi, su hargitsa ƙasan nan. Zan yi maganar alive, amma zan ɗan gutsara muku. Labarin da na ji ban damu da shi ba, zancen za a yi zanga-zanga, su Bulama Makarti, su Sunusi Lamiɗo Sunusi, su Rabi'u Musa Kwankwaso, su ‘yan Rufa'i, akwai wani ana ce masa ko Sarawayar ne ko menene wanda yake da jarida. Na gama an fara yaɗa abin a social media, Allah ya taimake ni, amma ni ban damu gaskiya da zancen ba a da, zancen zanga-zanga. To wannan zanga-zanga za a ce wai 'yan sanda za a kare, to ba 'yan sanda za a kare ba, ƙasar ake so a kifar. Sun ce muddin aka yi zaɓe Bafulatani ba zai ci ba. Sun tabbatar da Hausawa da 'yan tsakiyar Najeriya tafiyarsu kusan ɗaya ce. Suka ce in zaɓe izo za su iya haɗa baki su yi aiki tare su zaɓi ɗan takara guda ɗaya. Suka ce dama Iba ba sa son su. Yarabawa kuma ba zan faɗi abin da suka faɗa a kansu ba, saboda ina so in aje wani abu. Akwai wani abu da nake so ne bincike domin na zuba nan mujiya akan wannan al'amuran da suka faɗa akan Yarabawa. Wannan ita ce gaskiya.
Suka ce kuma Kanuri minority ne. Ku Kanuri kun ji sunanku minority. Ƙuri'unku kenan ba su da tasiri, amma sun ce suna da mutane, sun ce sun shuka 'ya'yayensa a cikin gidan Kanuri, wanda ƙuri'un wannan sun riga sun tabbatar tana hannunsu. Da bakin sun fito sun ce babu wata ƙabila da suka yi auratayya suka cuɗu fiye da Kanuri a Najeriya, da bakin suka faɗa. To kun ga 'yar gidan Buhari ta taɓa yin wata magana cewar ita ta fi kusa da Kanuri, kuma an ce uwar Buharin ma Kanurin ce. An ce uwar Buhari, ina da audio da wani ɗan Fulani ike faɗa, ya ce uwar Buhari Kanuri ce. To amma duk da haka wannan bai sa sun ga darajar Kanuri ba, suke cewa Kanuri ƙuri'unsu ba wani abu ne, minority ne, saboda sun tabbatar 'ya'yansu da suke gidan mazajen Kanuri da kuma Shuwa za su zaɓi Fulani. Wannan ina faɗar abin da ya faru ne. Don haka ina kiran 'yan tsakiyar Najeriya da Hausawa, wannan zanga-zanga kar ku fito ta. Ina kiran 'yan tsakiyar Najeriya da Hausawa, wannan zanga-zanga kar ku fito ta, a Abuja za su yi ta. Na ga an fara ma tallanta a social media. Wala da ni ban yi niyya magana ba. Domin da na ji labarin na ce to ai ba wani labari ne wanda ma hadda in ka ba yana da wani muhimmanci ba. To amma da na ga an fara yaɗa tallan wannan zanga-zanga da za a yi a Abuja ran Litinin, to kar ku fito ta. Hausawa kar ku fito ta. Na farko za a yi kashe-kashen da ba ku taɓa tsammani ba. Hausawa, kisan da ake mana a ƙauyukanmu ma ya isa. Hausawa, kisan da ake mana a ƙauyukanmu ma ya isa. Matasa, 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 kar ku fito zanga-zanga ɗin nan. Kar ku fito ta. Kar ku fito. Muna buƙatar ku. Za a faffasa kantunan mutane, za a kakkashe mutane, za a hargitsa ƙasar. Domin sun ce wai za su yi zanga-zanga don 'yan sanda, don a karɓi hakkin 'yan sanda. 'Yan sanda. Ba fa dan rayukan da ake kashewa ba fa, ba jinin 'yan uwanku da ake zubarwa ba. Hausawa, jininku da ake zubarwa a Katsina, a Zamfara, a Sokoto, a Kebbi, a Kaduna, a Neja, a Benue, a Plateau, ba fa wannan ne ba a gabansu, a'a, za su zanga-zanga don 'yan sanda. To kar Bahaushe ɗaya, kar ka kuskura ka shiga cikin wannan kasadar, ka je ka rasa ranka, ‘ya'yanka su zama marayu ko mahaifiyarka ta kukan baƙin ciki. Kowace uwa tana so ta mutu ta bar ɗanta. Saboda haka ina kiran Hausawa, wannan zanga-zanga waɗanda suka shirya ta su Rabi'u Musa Kwankwaso da Sunusi Lamiɗo Sunusi, akwai ɗan Bello da Abba Hikima da Sharif. Kaga da kun gane ko masu ƙungiyar matasa su Abba Hikima, su Bulama Makarti, su suka shirya ta. Kar ku manta waccan zanga-zangar ma su ne suka shirya ta akan suna so su ɗauki ƙasar, sun faɗa da bakinsu. Kun tuno ko ba ku tuno ba? Idan ba ku manta ba, zan koma gurin shugaba uban tafiya wanda shi ƙirƙiro wannan zanga-zanga. Tsaya ku ji abin da ike faɗa.
Corruption has replaced vision. Self-interest has overtaken public service.
Cin hanci da rashawa ya maye gurbin ci gabanmu. Son zuciya ya danna karsashin aikin bautawa al'umma. Mutane da dama sun yanke ƙauna da gyaruwar al'amura a ƙasar nan. Amma ba mu taru a yau a nan domin mu yi raki ba. Mun haɗu ne domin kawo sauyi.
And hope for many has given way to despair. But we are not here to mourn. We are here to change this reality.
Barista Bulama Bukarti kenan, jagoran tafiyar ta matasa, a lokacin da yake zuba turanci yayin buɗe taron ƙaddamar da tafiyar ta matasa don samar da maslaha ta siyasa ga ƙalubalen da ke addabar Najeriya. Ga kaɗan daga cikin jawabin da ya yi wa dubban mutanen da suka halarci taron a manhajar Zoom.
Shugabanninmu mun yi zanga-zanga sun hana zanga-zangar, ko kuma sun zo wato wani guri an sa 'yan siyasa sun shiga ciki, wani guri 'yan ɓata gari sun shiga ciki, wato zanga-zanga dai bata haifar da abin da muke so ba, duk da yake akwai alfanun da ta samar. An je an yi musu nasiha, ba su ɗau nasihan nan ba. Malamanmu sun je sun musu nasiha, sarakuna sun je sun musu magana, kuma abin da zai tabbatar mana ba su ɗauka ba shine maimakon su rage kuɗin man, ƙarawa suka yi bayan malamai da sarakunan sun je sun gansu.
To sai muka ga cewa tunda zanga-zanga ba ta yi amfani ba, nasiha ba ta yi amfani ba, shawarar sarakuna ba ta yi amfani ba, shawarar masana a kafafen yada labarai ba ta yi amfani ba, hankoron 'yan Najeriya a kafafen sada zumunta bai yi amfani ba. To hanya kaɗai da ta rage mana shine mu fito da tsarin da za mu karɓe shugabancin a hannunsu. Kuma na ce mu, ina nufin mu 'yan Najeriya, za mu ga cewa an rubuta sunan matasa a cikin wannan tafiyar.
To ku kula, za su karɓe shugabancin ƙasar a hannunsu. Wannan suɓutar baki i sai iso i gyara. Wannan shine Bulama Makarti. Su suka shirya zanga-zangan nan da aka yi, aka ɗaga tutar Rasha, aka yi taka tutar Najeriya. Abba Hikima, Bulama Makarti, Sharif da dai sauransu. Yanzu an ɗauko wancan mai Sahara Report an haɗa a labarin da aka ban, aka ce ba Fulatani ne na Ilori, ba Bayarabe ba ne ba. Don haka sai ai kasara ana duban bakin gatari. Bola Ahmed Saraki yana cikin wannan shirin zanga-zanga ɗin. Lai Ahmed yana cikin wannan shirin zanga-zanga ɗin. Kar ku manta, waɗanda suke shirya wannan ƙungiya da shugabanninta su Ibrahim Kaduna ne, wanda da bakinsa Allah ya matsa bakinsa ya fito ya ce yana cikin tafiyar gashi.
Kuma muna bin abin da ake yi. To kaji, ai mu a fili muke yi, kuma ba ma kwan mu sai da zakara. Wannan jam'iyyar matasan da ka gani, to ina cikin ta 100%. Ko ba ka gane ba? Jam'iyyar matasa ni memba ne a cikinta. Kuma da ni
Ta jam'iyyar matasa mamba ne shi a cikinta, kuma da shi aka kafa ta. Wannan Ibrahim Kaduna ne. Ibrahim Kaduna da ike zagin Kiristoci da harshen Hausa, ba dan na fito na tona mar asiri ba sai a ce Bahaushe ne. Amma ga Ibrahim Kaduna a wata fuskar.
Ya kamata a ba Bello Turji. A kira Bello Turji a bashi gadin daji, a ce kai taho, nawa za a riƙe biyan ka kana gadi, kaka sake kama kowa, nawa kai ma za a baka kai mana gadin daji da kai da yaranka duk ka ɗebo su, nawa za a riƙe biyan ku.
Da kyau. Wannan shine Ibrahim Kaduna da su Fantami, su Abdallah Gadon Ƙaya, su Yusuf Sambo Rigacikun, su Musa Mushan Kura, waɗannan su ne gagga-gagga a tafiyan nan. Fantami yana neman gwamna a Bauchi. Ibrahim Kaduna bai tsaye da manufa ba, haka shi ma Abdallah Gadon Ƙaya. Akwai gagga-gaggan Fulani na Ilori, kowa yana son mukami. Akwai a Neja, akwai a Taraba, akwai a Nasarawa, akwai a Gongola, akwai a Bauchi. Wannan ita ce gaskiyar. A Kaduna ɗan gidan ‘yan Rufa ake so i zama gwamna, a Kano ɗan gidan Kwankwaso, a Jigawa ɗan gidan Sule Lamido, a Katsina ɗan gidan Masari. Fulani kun san na san sirrin ku, wannan fa kaɗan na yaga. To ku sani mutuwar Buhari ta sa za a yi wannan zanga-zanga, magajin ɗan Fodiyo, kujerar ɗan Fodiyo ake nema, domin a yau suna kuka babu kujera ta ɗan Fodiyo a yanzu. Yasa ake so a yi maza-maza a ɗauki minista a baiwa Yusuf ɗan gidan Buhari. In aka bashi, ba shi aka bai ba ɗan Fodiyo, ashe duk siyasar da ake ɗan Fodiyo na da kujera, duk su ɗan siyasar munafukai sun sani, dukkansu sun sani akwai kujerar ɗan Fodiyo wacce dole a bada ita. Kuma za a je Sokoto a ce me ake so a bayar, duk wani ɗan siyasa ya san wannan sirrin. Sai dai wanda ike jin tsoro ba zai fito ya faɗa ba, to ni yanzu ga nan na zo na faɗa. Don haka 'ya'yan Hausa da sauran al'umma da kuke jin harshen Hausa, wannan zanga-zanga kar ku fito ta. Zan yi fashin baƙi mai faɗi a live in an jima. A live ɗin Kabuki ko Yaji. Ku rubuta Yaji. Ko Yaji kawai ko Yaji 2. Ku rubuta Kabuki 2. Za ku gani zan yi fashin baƙi akan wannan tafiyar zanga-zanga, akan kujerar ɗan Fodiyo, akan kuma irin yanda ma aka canja kabarin Buhari, yanda aka maida Buhari kansa ina ikalla, ƙafofinsa ina suka kalla. Kuma in ne maganan nan a live zan ce Aisha Buhari na ƙalubalance ta aje a buɗe kabarin in ne ƙarya da abin da aka ga dama a yi mini. Fulani a tafin hannuna kuke bi izinillah, duk inda kuka yi taro ko wani abu Allah zai huwace mini.
Na fito in san gaskiya kuma in tona muku asiri. Kuma duk wanda ya ji magana ta, in yana da tantama, ya fito ya ƙaryata ni, ni 'yar tinƙe. Na gode.